Al'ummar jihar Zamfara, sunana Abdulmalik Abubakar Gajam, kwamishina na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Zamfara. Wannan ma'aikata an jingina mata aikin tabbatar da cewa sun rubuta takardu sun kai a majalisa ta jiha saboda a ba gwamnati dama ta riƙa amfani da kuɗin al'umma da suke shigowa saboda aiwatar da ayyuka na biyan albashi, na biyan al'amuran da suke tafiyar da gwamnati, na yin manya-manyan ayyuka saboda kawo ci gaba a wannan jiha mai albarka. A wannan shekara an san cewa mun kai kasafin kuɗi da ya kama na naira biliyan 426, wanda a cikin shi akwai na al'amuran biyan albashi da gudanar da al'amuran gwamnati, wanda ya kama fasantajin shi 27.3 bisa ga wayannan kuɗin shi ne za a amfani da shi na tabbata an biya albashi, an biya 'yan fensho, an biya gratuity, kuma an gudanar da ma'aikatun ne da sauran wurare saboda gwamnati ta tafi daidai. So wannan shekara dama duka idan aka yi wata 3, gwamnati na zauna ta diba to mi ta yi daidai, mi za a gyara, mi abba a yi ba, mi ya kamata a yi. Idan aka ƙara wani wata 2, shine Turawa suke kira second quarter. An raba shekara wata 12 kenan. Akwai first quarter, wata 3 na farko, akwai second quarter, wata 6 kenan, akwai third quarter idan aka yi wata 9, akwai fourth quarter idan aka yi wata 12. So a watan June ɗin nan da ya wuce shine second quarter mu na wata 6. So mun yi rubutu, mun hitar, kuma mun saka online. Bancin an saka shi online, sai aka samu wasu maƙaryata masu da a zauna lahiya, wayanda suna son su yaudari al'umma, su ruɗi al'umma, sai suka ɗauko wani abu cewa wai a kicin na gwamnati ko ma government house ko ma ma'aikatar ilimi ga baki ɗaya za a kashe naira biliyan 19. To abun farko da nika son in ce, kila sun yi tunanin irin mahaukaciyar gwamnatin su ce da ta wuce, wadda ita tsaf tana iya haka nan, kuma in sun kai ce ba su yi ba su turo mana, mu kuma za mu hitar ma al'umma da takardun nasu na hannunmu. So mu a wannan da aka yi wannan ƙarya ne. Sannan in kuka lura ku al'ummar jihar Zamfara, an ɗauko rabin feji an ka sa muku, ba a sa muku takamaiman fejin ba don gara ku kalla, saboda in ka kalli wannan kan ga zero zero sai hankalin ka ya kwanta, sai ka ce a to ashe dai ba a taɓa kuɗin ba, ko ma na an ka kawo su. Sannan a harkar shi wanga littafi na budget, akwai karatu na duniya da gwamnatin tarayya shekara ta 2010 ta sa ma hannu cewa kowace jiha su rinka haɗa littafin su da wannan. Ni wannan littafin kamihi duk wasu kuɗi da za a kashe akwai wani code, kamar yanzu primary identity number ka ta waya, babu wanda adda irin ta, ta kaɗai ce, shi yasa da an kira sai a same ka. To shi ma wannan haka wannan number take ga wanga kuɗi. In an sa za a kashe miliyan 200 wurin kaza, to yana da number ta, don da an zo an ka biɗo wannan number sai ta hitar da wannan abun, saboda in wasu suka zo su diba littafin ko don da an saba cuta, sai a rubuta a caccakuɗe takardun gaba ɗaya a wuce. To a dai wannan wata 6, jihar Zamfara, gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta samo ma jihar Zamfara kuɗin shiga naira biliyan 158. Waɗannan kuɗin sai ka haɗa shekaru 4 na tsohuwar gwamnati, haka 'yan wata tsohuwar gwamnati kafin ita ba su cimma irin wannan kaso da an ka samu ba. Nan wasu na iya cewa ai federal government ce ta ƙara ba da kuɗi da komi. A'a, akwai sa hannun ayyukan da Allah ya sa ma gwamna hannu na nemo taimako da wasu wurare wanda wa'ancan gwamnatota in ka haɗe su gaba ɗaya, shekarar su ta farko sun samu miliyan 900, shekara ta biyu sun samu biliyan 10, shekara ta uku sun samu biliyan 4. Wanga shekara ta mai daraja gwamna, wata 6 ga shi ɗaya ya samo muku naira biliyan 52. So in ba a yi godiya ba on wannan, babu abin da za a ci. Wayancan gwamnatota akwai shekara ta 2022 da gaba ɗaya kuɗin da sun ka samu biliyan 36, amma kuɗin da sun kashe biliyan 41. Kun ga kwasa karan mahaukaciya ke kai baka da kuɗi kuma ka ce a kashe su. Sannan an ka tambaya al'ummar jihar Zamfara dai babu local government da an kama wani aiki takamamme da za a ce an kashe kai balma ko albashi ba a biya ba, a biya yan fensho ba da gratuity, amma an haƙa shi irin waɗannan kuɗaɗen. Mai daraja gwamna, cikin an samu ga kuɗi sama ma ga biliyan 158, kuɗin ɗaya da an ka kashe cikin biyan gratuity, biyan albashi da wayan ga ayyuka da aka yi, biliyan 34 su ne an ka kashe akan wannan hulɗa wadda mai girma gwamna yake shugabanta. So al'ummar jihar Zamfara, kwantar da hankalin mai girma gwamna ba ya zo bane ya yi sama da kuɗaɗen ku. Mu da ya samu karabai, insha Allah muna gwargwadon halin mu, mu yi ƙoƙarin cewa an riƙe gaskiya, don in yau mu ne nan, gobe ba mu bane, wasu za su zo. Kuma in ma mun yi abu mun zanne mun ɓoye, wani in ya zo zai hitar da shi.
Sannan shi Allah sarki baya koyon rashin gaskiya, yana kai hitar da ita lokacin da ya kamata ya hitar da ita saboda al'umma su gano. Wannan kasahi da an ka ɗauko an ka bayar, to kamar yadda ka baku, akwai firamare, wannan namba ɗin wadda kowane kashin kuɗi yana da namba shi kuma yana da suna. Akwai sunan da aka saka ma waɗannan project ɗin. Dalili, mahi yawan kuɗin ba na jiha ba ne, ba na wannan jiha ba ne da za ta bayar. Kuɗi ne da za su fito daga federal government, kamar yadda ni baku wancan kasahi. Abinda a kasan wannan biliyan 19 kuma kowa na iya bincikawa. In ƙarya ce, kuna da 'yan majalisu da a house da sun kai passing wanga budget ɗin, ku kai masu su diba takardunsu da an ka ba su su gani shin tabbas kicin ne za a kashe wannan kuɗin ko ba kicin ba ne. Sai ku ƙara tabbatarwa. In mu ba za ku ɗauka daga gare mu, kuna tunanin wata ɓoyewa ne. Zan ba ku bayani akan wannan biliyan 19 da an ka ɗauko an ka rubuta ana da ƙarya da ita. Miliyan 510, akwai program da federal government taka ciyar da yaran makaranta primary 1 to primary 3. Shi ne saboda muna tunanin za su zo su ci gaba. To a cikin budget ɗinmu mai capture ne shi aka samu miliyan 500 da miliyan 9. Sai akwai wani program da ake kira sai sayan waɗanga kayan kici na gaba ɗaya ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara da take da waɗanga makarantun ne a kowane lungu da saƙo na cikin jihar ga, miliyan 40 ne kawai da za a sa. Kuma ko su ba a kashe ko sisi ba har yanzu, saboda yaran mu ba su koma makaranta ba, an ka koma a ba da wannan abincin, ba irin waccan tsohon gwamnati ba da ɗayan ku ba su zuwa makaranta amma kullum ana hitar da kuɗin ciyarwa, sai ba mu sani ba, kila aljannu aka ciyarwa. To mu dai nan ko sisi ma ba a taɓa ba cikin waɗannan miliyan 40. Sai akwai biliyan 15. Su biliyan 15 kuma program ne na World Bank. Idan suka kawo tallafi, an yi slating, aka saka waɗannan kuɗin under capital project ɗin mu, fixed asset ɗin mu, saboda idan kuɗin da zo, su wa'ancan 'yan World Bank su za su yi bayanin yadda suka so a yi masu da kuɗaɗen su. Don haka shi yasa aka saka waɗannan kuɗin nan wurin. Sannan akwai biliyan 1 da miliyan 500 na yin makarantun ne a zone guda uku na jihar Zamfara, da Northern Zone da Western Zone da Central Zone, saboda yaran mu kananu su samu makarantar da taka haɗa kai. Lokacin daure akwai yaran da aka ɗauka daga Zamfara a kai su Sakkwato su yi karatu, wasu a kai su wani gari, saboda a samu wannan understanding din. So ana iya ɗaliban mu wasu da a can gehen yammacin jihar Zamfara a kawo su nan Central, wasu da a Central a kai su can gabacin jihar Zamfara da komi, saboda a haɗa wannan socialization din kuma ya zama yaran mu sun samu makaranta. Sannan akwai miliyan 300 da za a samu makaranta a gyara abubuwan ta, saboda yaran mu su zama suna da ilimin kimiyyar sarrafa kwamfuta da wasu abubuwa. Sannan akwai miliyan 500 da za a sai furnitures na primary da secondary school ɗinmu, duk wanda wannan biliyan 19. Sannan akwai renovation na Teachers Training and Development Center, inda za a ƙara ma malamanmu ilimi da fasaha yadda za su karantar da ɗalibai, shi ma miliyan 700. Sannan akwai Teachers Professional Development Fund, wanda aka ba da malamai tallafi su tai su ƙara masters ko su ƙara digiri ko wani abu, shi ma akwai intervention, shi ne miliyan 800. So in ka haɗa wayannan kuɗin, su ne biliyan 19. Yanzu kun kallon ga abu, ba abin da ya haɗa shi da ofishin gwamna, ba ma ofishin gwamna ba, abin da ya haɗa shi da government house. So mai yawa ƙaryayyakin mutane ba dama yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu wa law kariha al-kafirun. Yau da safe na taso ina tunanin in hito in yi aiki, mutane mu gashi sun jawo, sai mun ma mutane bayanin da wasu ma ba su sani ba, yau za su sani. So shi Allah haka yake abin shi, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da sun ka hassa wata wuta ta hitina ta yaƙi, sai Allah ya yayyafa mata ruwa. Ba yanzu ba, ku jira kuma ga Allah ba zai taɓa baku wannan nasara tamu ba, saboda mun shigo da niyya mai kyau. Sannan mu ba mu ce mun iya ba, muna roƙon Allah ya yi riko da hannunmu, ya sa muna fasaha da basira da kana'a da wadatar zuci na a yi matalakawa abin da ya kamata a yi musu da dukiyoyinsu. Allah ya sa mu zama ƙofofin buɗe alheri ga jihar Zamfara, gamar da mu zama ƙofofin buɗe sharri. Tun da wannan gwamnati ta zo, ba ranar da ta buɗe sharri, amma mun san gwamnatocin baya sun buɗe mu da sharurrukan kawo barayi cikin gari su zama har cikin government house da ya sulhu da su, kuma suna nan suna faɗi, duk an san wannan. A turo 'yan ta'adda a yi ta'addanci, a buge na, a sace na, a ɓaci wani, a ɓaci kakannin wani, a ɓaci uwayen wani. Gada Allah ya sa a same mu mu da irin wannan. Su kuma Allah ya shiryar da su, ya nuna masu ayar su, ya nuna masu ayar shi, kuma Allah ya sa ta zama izina gare su. Irin waɗannan abubuwan ba su kamata ba. Muna fama da harkar tsaro, muna fama da rashin noma, muna fama da matsaloli kala-kala. Abin da ya kamata sai mu fahimci wannan, a ba gwamnati shawara ta yadda za ta gyara al'amura, ta yadda za ta ƙara zage damce ta yi aiki, ba a ɗauko ƙarya ba da ƙaryayyaki ana ƙoƙarin yaɗa su.
In kai yaɗo ƙarya kai yi ta, gare ka za ta koma. La taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.